Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, ina masu cewa labarin Inna bai ishe su ba a cikin littafin da muka kawo muku na Iman. To alhamdulillah, Inna ma ta sake dawo muku a cikin sabon labarin da za mu fara kawo muku bayan mun gama kawo muku labarin nan da muke yanzu mai suna A Zatona. Labarin Intisar dai labari ne da marubuciya Khalisat Haidar ta rubuta, wanda kuma Inna ta dawo a cikin wannan labari. Sai ku shirya ku karkaɗe kunnuwanku, da zarar mun gama kawo muku A Zatona za mu ɗora muku da sabon labari na marubuciya Khalisat Haidar mai suna Intisar. A nan ne za ku ji yadda Inna ta sake dabdalewa da jikokinta tare da 'ya'yanta. Ga yankan katanga da suka laɓe a katangar Duniyar Hausa Novels, to ya kamata dai su sako tun kafin Inna ta dawo. Ga kaɗan daga cikin labarin nan mai suna Intisar.
Wata baiwar Allah ce da iyalanta daga Saudiya su ne za su ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Inna na kaiwa aya ta yi hanyar gadin kamar za ta tashi sama tana huci. Intisar ta bi ta da sauri tana ci gaba da dariya ta ce, "Ba nan ba ne hanyar shiga, Inna." Mai gadin ya sauke ajiyar zuciya yana bin Inna da kallo, bai taɓa ganin tsohuwa da ƙarfi haka ba. Har suka shiga falon Intisar ba ta daina dariyar da take yi ba, ta haɗe rai ta ce, "Ke ni fa ban san tsiya, ni abin dariya a nan, wulaƙancin da katancin ya yi min komi?" Kan Intisar ta ce komai, Inna ta riƙe haɓa baki buɗe ta ce, "A'a, bene kuma a cikin gida ni Ramatu, na ga abin da ya ishe ni." Intisar ta ce, "Kuma shi za ki hau mu je ɗaki ba?" Inna ta ce, "Ni na zan iya." Intisar na dariya ta ja ta suka haura sama, tana mita kafafunta na ciwo. Sai da Inna ta fara sallah sannan Intisar ta kawo mata abincin da ta dafa, kamar dai ta san Inna za ta shigo gidan. Daga ƙarshe Inna aka zauna aka bubbuɗe kafa tana ci tana zagin mai gadi da Aliyu. Sai da Inna ta gama cika cikinta sannan Intisar ta zaga da ita ko ina na gidan har ɗakin Aliyu sai da suka shiga. Inna sai washe haƙora take yi ta ce, "Ashe dai zan ga wannan rana da zan taho gidan jikokina ni Ramatu, ai barkar bai yi ba. Ni ban san me yasa yake min haka ba, gidan jikokina ma ya hana ni zuwa sai da izininsa, sai ka ce wani ubana. Da ba don haka ba ai da sai na dawo nan ma gaba ɗaya gani ga ku, ni dai yanzu ‘ya'yana nake son gani, duk da ba mu san gawan faru ba, ba zan so zan so amma na ga ‘ya'yanku da Aliyu." Intisar dai bata ce komai ba, zuciyarta ta ce Allah shi kyauta na yau da Aliyu. Inna ta juya tana kare mata kallo ta ce, "Wani ya na ji shiru ne har yanzu Intisar, ga Fadila can da ciki, anya kuwa ba kwa shan abin yaran nan? Barin ki na fi tausaya miki don shegen yaron nan kai ki zo ya baro ki fa." Intisar ta haɗe rai ta yi gaba ta bar ta a nan tsaye. Inna ta bi ta baya tana cewa, "To ni ban ga abin ɓata rai a cikin wannan maganar ba daga faɗan gaskiya." Suna komawa ɗaki Inna ta zauna ta haɗe rai tana kallon Intisar ta ce, "Ki maza ki haɗa kayanki, tafiya na zo yi da ke dama. Waya sheganta lallen yaron nan aure zai yi ban sani ba." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Sakayyar da zai mana kenan, wallahi sai ya baki takardarki, ba rasa masoya kika yi ba." Intisar ta yi shiru da mamaki tana kallon Inna kamar ba ita ba, kuma mai san kuma ba ita ce ta gama cewa tana son ta ga 'ya'yansu ba. Inna ta gama ta miƙe ta koma kan gado ta ce, "Bari na ɗan rintsa kafin nan ki gama haɗa kayanki." Intisar dai bata ce komai ba har ta fara bacci.
Ta kalli agogo ta ga 5 ya gota, ta miƙe a sanyaye ta shiga kicin tana tunanin abin da Inna ta gama gaya mata yanzu. To yanzu kenan haɗa kayan nata za ta yi gaba ɗaya su koma gida. Jikinta ba ƙwari ta shiga girka mata tuwon shinkafa da miyar vegetable nan tana da kayan girki gaba ɗaya a deep freezer. Sai kusan magariba ne ta gama komai sannan ta koma ɗaki ta yi wanka ta yi alwala ta fito ta dada Inna ta yi sallah. Ƙarfe 7:30 ta shigo ma da Inna abinci. Inna ta ce uban ma ya ce ki yi girki mu da za mu bar gidan yanzu. Kin gama haɗa kayan naki ne? Ta haɗe rai ta ce to Inna ki ci abinci dai tukunna mana. Inna ta sako ta ce ato dan zaman ki ya ƙare ya zo ƙarshe a gidan nan. Sai shi kuma ya zo ya yi ta zama da amaryar tashi. Wayan tambaye ki wannan mai sa kayan yar bebin mai kamar zabiyar nan ce zai auro? Intisar ta gyaɗa mata kai kawai. Inna ta kwafa ta ce za su ci ubansu sannan ta fara lomar tuwonta. A tare suka gama cin abincin da Inna ta kwashi kwanukan ta kai kicin ta shiga wanke-wanke ta gama ta fito kenan Aliyu ya shigo gidan. Suna haɗa ido ta ɗauke kanta da sauri ta yi hanyar stairs. Yana yatsuna fuska ya ce wa ya ce ki girki da kifi a gidan nan? Kin ga ina son jin warin kifi ne? Ta yi masa wani mugun kallo ta haura sama ta bar shi a nan tsaye. Ko da ta koma ta tarar Inna tana shafa'i da wuturi ta shiga bayi ta wanke baki sannan ta fito ta zauna gaban madubi ta shafa shafanta ta saka kayan barcinta ta kwanta don ta yi isha. Inna na idarwa ta ce har yanzu wai Aliyun bai dawo ba ne? To tun da bai dawo ba sai mu bari ga dare yayi sai mu bari gobe da sassafe mu bar gidan nan. Shi kuma wannan yaron dama baya dawowa gida ne shiru har yanzu ko dama ke ɗaya kike rayuwa a cikin gidan. Intisar bata tanka mata ba tana ta gyam a wayar Aliyu. Inna ta taɓa baki ta ce to Allah shi kyauta yanzu dai ki je ki haɗo min ti dan idan ban sha ba bana jin daɗi. Intisar ta ce kai Inna duk tuwon da kika ci. Inna ta ce na ga dai ba ke kike siyowa ba jikana ne ke siyowa. Intisar ta rare ta ta miƙe ta hanyar fita za ta je ta haɗo mata tun. Tana buɗe ƙofar ne ta kusa cin karo da Aliyu da ke laɓe jikin ƙofar. Shi ma zuwansa kenan suka zaro ido. A tare za ta fasa ihu don ba ƙaramin tsorata ta yi ba kuwa kuma ba ta yi zaton ganinsa a wajen ba. Ya yi saurin fusgo ta ya rufe ƙofar.
‘Yan uwa kada manta yau da misalin ƙarfe 10 na dare za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri namu da muke kawo muku mai suna Barka da Dare. Inda a jiya muka katse shirin sakamakon rashin network da kiraye-kirayen wayar ku domin faɗar ra'ayoyinku akan labarin da muka baku baya shigowa. Inda muka ɗage shirin insha Allah yau da misalin ƙarfe 10 na dare. Za mu ci gaba da karɓar ra'ayoyinku ta hanyar kiran wayarku akan labarin ma'aurata da muka baku guda biyu. Daga bisani kuma bayan mun gama karɓar ra'ayoyinku da kuka aiko mana da kuma bugo mana waya za mu ɗora muku da sabon labari duka a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Dare. Sai ku kasance da mu. Inda kuma har yanzu ƙofa a buɗe take ga waɗanda suke aiko da saƙon ra'ayoyinsu a kan wannan labari ta kan lambar wayanmu ko kuma ta hanyar yi mana comment a kan wannan labari ko kuma ku aiko mana da ra'ayoyinku ta kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Sai ku kasance da mu anjima domin jin ci gaban labarinmu da za mu kawo muku sabo. Ku ci gaba kuma da kasancewa da wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels domin sauraron sabon labarinmu mai suna Intisar wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam sai mun haɗu insha Allah.